'Yan uwa musulmi, abinda huɗu ba ta yi bayani akan shi bayan godiya ga Allah da yabo da jinjina da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu kiyaye wani yini wanda Allah ta'ala ya ambaci shi cikin Alƙur'ani, ya ce ku kiyaye yini wanda wata rai ba ta iya amfana ma wata rai da komai, sannan ba za a karɓi fansa ba daga gare ta, da za ta ba da wani abu don ta fanshi kanta game da bala'in da ke tunkarunta. Allah ya ce wala yuqbalu minha adl wala tanfa'uha shafa'a, ceto ba zai amfane ta ba, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba. Dan uwa musulmi, mu sani yana daga cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da Allah ya halicci halittun shi, Allah ya sanar da su abin da zai amfane su da abin da zai cutar da su. Kaka diba akwai wata halitta wanda bata san me ke amfanin ta ba ko me zai cutar da ita. Wannan duka da shanu da awaki da dabbobi da mutane da aljannu da halittun Allah da Allah ya halitta, kowace halitta ta san abin da zai amfane ta, tana ƙoƙari wajen neman shi, sannan ta san abin da zai cutar da ita, tana ƙoƙarin ɗaukar mataki da ba kanta kariya game da shi. Wannan shine Allah Ubangijinmu wanda ya ce allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, wanda ya ba dukkan komi abin da ya dace da shi na halitta. Duk halittar da yayi to ya tsara mata abin da ya dace da ita na halitta. ‘Yan uwa musulmi, tare da haka Allah ya hihita jinsi na ɗan adam, ya hihita ɗan adam saboda ya ba ‘yan adam hankula, bai ba halittu da yawa hankula ba. Wannan hankulan da su ne suke buɗe, wato da su ne suke buɗe makullayya na ilimi. Duk wani ɗaki kublalle na ilimi, to ɗan adam sai amfani da hankalin da Allah ba shi sai ya ƙwanƙwasa shi ya samu buɗe shi. Mu sani ‘yan uwa musulmi, mahi girman ilimi, mahi darajar ilimi shine ilimin da yake amfanar mutum a duniya kuma ya amfane shi a lahira. Wannan ilimin shi kuma shine ilimi na sanin Allah Maɗaukaki da kuma sanin abin da zai samar da yardan Allah. Wannan shine ƙarshen ilimi, shine mahihicin ilimi, shine mahi darajar ilimi. Ilimi na sanin Allah da kuma sanin abin da zai janyo maka yardar Allah, babu ilimi sama ga wannan. Mahi girman jahilci, mahi tsananin jahilci, mahi munin jahilci shine jahiltar Allah da kuma jahiltar abin da zai sama maka yardar Allah. Duk mutumin da ya samu kanshi kasurgumin jahili ne game da Allah, kasurgumin jahili ne game da abin da zai sama mashi yardar Allah, to wallahi yana fama da babban ciwo. Wannan jahilcin nashi ya fi kowane kalan jahilci, don jahilcin kala-kala, to amma kowane kalan jahilci, wannan jahilcin shine babba a gare. Don haka 'yan uwa musulmi, fitaccen mai ilimi a ɓangaren abin da ya shahi ilimin muka na duniya, fitaccen mai ilimi wanda ya fice wajen sanin ilimin duniya, in dai har ya ɓata hankalin shi bai da lokacin tsayawa ya nemi ilimin sanin Allah da samar da yardan Allah, wallahi tallahi kasurgumin jahili ne a wajen Allah. Ana tashi alkiyama za a tada shi a cikin kasan shirga-shirgan jahilai. Don haka wannan ba mai ilimi ba ne a wajen Allah. Matukar ya zama na ilimin shi kadai shine na sanin duniya ko ƙwarewa wani ɓangare na duniya ko wani abu wanda ya shahi rayuwar duniya, to wannan kwata-kwata a lissahi na Alƙur'ani da hadisan Annabi wannan ba su lissafa da shi ba lokacin da suke kilga masu ilimi. ‘Yan uwa musulmi, ilimi na sanin Allah, ilimi na sanin addinin musulunci, wannan shine babban abu kuma shine abin da ya fi muhimmanci sama ga kowane ilimi. Duk al'ummar da ka gani Allah ya ba ta ilimin duniya, amma ɓangaren sanin Allah zero, ɓangaren sanin abin da zai janyo hushin Allah ko ya janyo yardar Allah ko ya janyo uƙubar Allah, nan ba su san komi ba. Billahi lazi, in ci gabansu na ilimi ya kai ba wata suke shiga ba, in cikin rana suke shiga, Allah ta'ala aikin banza ne. In ci gabansu na ilimi ya kai wato suna iya bincike har ƙwayar zarra, ƙwayar zarra ma suna iya bincike cikinta da wajenta. Na rantse da Allah, wallahi waɗannan mutanen su ne wulaƙantattun al'umma wajen Allah, kuma su ne koma bayan halittun Allah. Don haka waɗanda suke da ilimi na sanin Allah, da sanin abin da zai janyo yardar Allah, da sanin abin da yake taɓo hushin Allah, Waɗannan su ne suke da ilimin da ya fi kowane ilimi. Tare da haka, 'yan uwa musulmi, ilimin muka na zamani na duniya wannan kuma ba a baya suke ba, bal dole ma ne al'umman musulmi ta zamo tana da ƙarhi a cikin ilimin muka na duniya, na zamani, na rayuwa. Wajibi ne a ce waɗannan ilimin mukan akwai su ga hannun al'umman musulmi, domin in ɗan al'umman musulmi ba su da waɗannan ilimin mukan, ai ba za su iya fuskantar maƙiyansu ba. Ilimin muka na sanin Allah ba da su ake fuskantar maƙiya ba, da su garkuwa ne. In kana da su, Allah yana tare da kai, garkuwa ce babba. Amma sai dai akwai buƙatar ka sami ilimin muka na duniya daban-daban, waɗanda cikin ilimin mukan nan na duniya kaga akwai ilimin muka na ƙere-ƙere wanda da su ake riƙe makamin da maƙiyi ba zai yarda ba ya harare ka, ballantana ya zo ya sha sankonka. Ɗan uwa musulmi, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni al'umman musulmi ta yi tanadi, ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku yi ma maƙiya da kafirai tanadin iya abin da kuke iyawa, min quwwatin, na ƙarhi, wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallah, ku yi masu tanadin manya-manyan dawakai na yaƙi, domin da wannan kayan tanadin za ku hirgita maƙiyan Allah, za ku hirgita maƙiyanku. Allah ce wa akharina min dunihim, za ku hirgita wasu ma na daban wanda ba su ba, la ta'lamunahum, ku ba ku san su ba, Allahu ya'lamuhum, Allah ya san su. Ashe in al'umma ta tashi ta karanci duniya, ta zama tana da ƙarhi, ƙarhin da ba mai iya tunkaro ta, to maƙiyinta sai dai kallo daga nesa. Wani ma wanda ba ku san da shi ba yana can yana karkarwa kamin ku kawo gare shi, haka Allah ya faɗi. Saboda haka ashe dole ne 'ya'yan musulmi su tashi su karanci ilimin muka na zamani a ɓangarori daban-daban, wanda wannan su ne suke riƙe masu rayuwarsu ta duniya, kuma su ne suke zama garkuwa gare su, wani ba zai zo ya rena su ba. 'Yan uwa musulmi, abin da ake kira ƙarhi a wannan zamanin ilimi wani. Duk yanda mutum ke ta sawo makamai yake ta tarawa a wannan zamanin namu, in dai baka da ilimi wallahi banza ne, sai ka tara makamman a halbe ka da su. Don haka wannan ilimin dole ne a tashi a bashi muhimmanci. Duk ƙasar da ka ga yanzu ana ɗarɗarɗar da ita, to ta yi nisa ne, ta yi fice a ɓangaren ilimin nan na zamani. Don haka dole ne duk wani ilimi na technology, dole ne 'ya'yan musulmi a ce sun tashi sun karance shi, sun yi zurfi cikin shi. 'Yan uwa musulmi, shi kuma ilimi, ko ilimin addini ko ilimin duniya ko na zamani, ba lokacin da mahaihiyar mutum take haiho shi ba take haiho shi tare da shi cikin kanshi. Ka taɓa jin wanda aka haiho tare da shi? A'a, ba da ilimi ba ake haiho mutum. Balle mu yi zaune mu a Nijar mu ta jiran sai da aka haiho wani mai ilimi, aka haiho shi tare da ilimi, sai ya zo ya ɗaukaka mu. Don haka ilimin nan tashi ake haikan a neme shi. Duk wanda kaga ya ilimi na addini ya yi fice cikin shi, wallahi ya bi dare ya bi rana ya sha wahala. Duk wanda kaga ya ilimi na duniya ya yi fice cikin shi, wallahi hana idan shi kwana ya sha wahala. To me yasa mu Nijar mun hisan hutu? Mun hisan kawai mu shace kai mu zo ƙarƙashin icce ko ƙarƙashin runwa muna shayi ana juya ana ba guda guda. Me yasa matasan Nijar babban abin da ya burge su shine kawai hutu? Matashin Nijar shi bai ƙi ba a ce wallahi kullum an ɗauke mai nauyin abincin shi da abin shan shi, kawai ya yi wanka tun da safe ya shace kai ya zo ya jera kujeru ya miƙe ƙahuwa, sai ka ce shine shugaban ƙasar duniya. Baya komi irin wannan rayuwai, matasa irin wannan rayuwai za a gina ƙasa da ita? Wallahi wannan ba ta haifar da ɗa mai ido. In dai har matasanmu na Nijar babban abin da ke birge su shine shiga inuwa kawai a ta gulma, a ta wulaƙanta kowa. Duk wani malami sai an tattauna akan shi, ai wannan malamin ba kowa ba ne, jahili ne, ai wannan minista kaza, ai wannan shi ma ba wani dogon karatu ya ba, duka fa baka ce gare shi. Wannan hira ita kadai za ku tsayawa kuna yi a majalisu kuna tattaunawa, to akwai matsala. ‘Yan uwa musulmi, dole ne sai an tashi tsaye haikan wajen neman ilimi. Kuma shi ilimi, musamman ma ilimin duniya, inda aka aje ka ba nan kake tsayawa ba, gaba kake yi. Duk wanda ya zama na ilimin shi na duniya ko ilimin 'yan boko masu zuwa suna karatun boko, iya inda aka aje ka ka tsaya nan, ƙoƙarin ma kake ka riƙe shi ka ba kai shirin neman ilimi ba. Ai mai ilimin duniya na gaskiya Shine iya inda aka aje ka ta kai ƙoƙari kake ka ƙara gaba. Iya inda ka tar da mutane sun tsaya, idan ɓangaren math ne ko ɓangaren histoire kake ko kuma ɓangaren SVT ko ma na ɓangare ne, to iya inda ka tar da duniya ta tsaya, kai ƙoƙari za kai a matsayinka na wanda ya gano sirrin karatun, to kai ƙoƙari ka ƙara duniya gaba. In za ka tsaya kullum sai dai in an gudda ka can, wasu sun gudda ka gaba, sannan ka ƙara gaba, a kenan baka karantu ba. Wallahi duk wanda ya karantu a kowane ɓangare, to za ka samu kullum yana ƙoƙarin shi ma ya kawo wata gudunmuwar shi, ya kawo wani hasken ƙwaƙwalwan shi wanda yake nuna ya gane. Yanzu shi ba zancen ganewa ba ne, sai dai zancen shi ma ya kawo tashi gudunmuwa da nashi kaso. ‘Yan uwa musulmi, hanyoyi na neman ilimi na zamani daban-daban ne a wannan zamani. To dole ne, dole ne 'ya'yan musulmi su waye kansu ya buɗe, su tashi su karanci abin nan. Mu daina wahalar da kanmu irin tsarin lakwal-lakwal ƙin ta nan tamu ta Nijar. Wallahi tallahi kowa ya sani, da za a tambayi wato tsofaffin mushanni wanda suka jima suna karantarwa, da a tambayi kuma duk wani wanda yake da alaka da karantarwa, wallahi in za mu makan mu adalci, mun sani tsarin karantarwar mu a Nijar yana buƙatar gyara. Gyaran kuma ba ɗan ƙaramin gyara ba, ba gyara ba kawai na diskur. Ina wannan gyaran, wallahi diskur bai gyara shi. Kawai a zo a yi diskur, a yi horon shi, a girgiza kafaɗa, shi kenan a tashi, kuma ƙarshe a ci gaba daga inda ake. Gyara ne na sai an motsa a aikace, a tashi gadan-gadan da gaske gyara za a yi. ‘Yan uwa musulmi, daga nan ne muke isar da saƙon jinjina da gaisuwa zuwa ga jagororinmu a wajen ba da gudunmuwa mai girma da suke a ɓangaren ilimi da karantarwa na boko, da kuma ɓangaren abin da ya shahi malaman boko, da kuma wato HDM masu karatu, da ba da mahimmanci da suke a wajen kulawa da 'ya'yan al'umma, da tsananin kwaɗayinsu da suke yi a wajen samar masu da wato abubuwan da za su inganta masu karatu da kuma samun ababe na buƙata a ɓangaren karantarwa. Kuma muna ƙarawa da addu'a Allah ta'ala ya ƙara taimaka masu, ya ƙara kama masu, ya ƙara dawa masu, ya ƙara masu ƙarfin gwiwa da ƙwazo wajen yin abin da zai ƙara inganta ilimi, wato wannan na boko da kuma sauran ilimin muka ma baki ɗaya. Allah ta'ala ya ba su wannan damai da sa'a. Kamar yadda a huɗubar da ta gabata na yi bayani ne bisa kan abin da ya dace mushanni su riƙe, domin wato shawarwari ne na ba da wanda su ne ƙarshen lissahi na a matsayina na almajiri. Mushanni su riƙe don ƙara inganta ci gaban makarantun boko a cikin ƙasa ta Nijar. To a yau kuma huɗubar tawa tana ɗauke da wasu wasiyoyi ne guda 10, ko kuma in ce shawarwari guda 10, wanda su waɗannan shawarwarin su kuma hukuma ce nike fuskantar da su zuwa gare ta domin ba da gudunmuwa ta a ɓangaren abin da ya shahi ci gaba na ekol ta ƙasar mu ta Nijar da kuma abin da ya shahi ci gaba na wato karantarwa baki ɗaya. Don haka ina da shawarwari da na rubuto a wannan huɗuban guda 10, wanda waɗannan shawarwari ina fatan Allah Ubangiji ya sa su isa a cikin kunnuwan wanda ya dace su isa zuwa gare su. Domin saboda a samu watakila a samu wasu su karɓi ko da gaba ɗayan goman ba su karɓi ba, domin na tabbatar da cewa duk inda wani jagora yake a ƙasarmu ta Nijar yana cikin abin da yake damun shi, ya za a yi a ga an gyara tsarin karantarwa, ya za a yi a ga tsarin karantarwa a Nijar ya gyaru, ya ɗora tahiya normal yanda ake tsammani. To don haka ga wasu shawarwari guda 10 wanda su ma gudunmuwa ce da wani kaso a cikin ƙara. Shawara ta farko, ‘yan uwa musulmi, shine hukuma tana da buƙatar ta yi tsarurruka na girmama ilimi da girmama masu koyawa da girmama HDN. A samu wani tsari a mataki na ƙasa gaba ɗaya, an yi tsare-tsare wanda cikin tsare-tsaren duk ɗan yaron da ya taso a cikin Nijar dole sai ya gano mushe yana da daraja a Nijar, dole sai ya gano HDN yana da mahimmanci a cikin ƙasar Nijar. Wannan yana cikin babbar gudunmuwa wadda za a badawa don a sama wanda yake ƙin karantarwa ko karatu a sanya mai kwaɗayin shi. Misali, akwai musallai da yawa, kuma su hukumar idan sun yi amfani da wannan shawarai, to su sun fi kowa sanin hanyoyin da za su bi su ɗaukaka sha'anin mushanni, su ɗaukaka sha'anin masu karantarwa, su ɗaukaka sha'anin HDN. Amma daga cikin misali, ya kamata a ce duk mushe Wanda gwamnati ta ɗauke shi ta yarda ya ɗora koya ma 'ya'yanta karatu, to ya kamata a ce in ya je likita yana da kart wadda wannan likitan kawai za a mai komi kyauta. Babu wata zancen a bashi a rubuta mai 'yar takarda a ce ordonnance. A mushe bai kamata a bashi hau ordonnance ba. In dai abin da ya shahi matsala ce ta rashin lahiya ko ciwo ko kariya ko wani abin da ya shahi lahiyar mushe, kai ya aka ai akwai, wato akwai assurance maladie. Ya kamata a ce kowane mushe yana da assurance maladie. Kowane mushe ya zama gwamnati ta lamunce mai kula da lahiyar shi. Wannan yana cikin ɗaukaka sha'anin mushanni. Misali na biyu, dan na ce misallan suna da ba misallai ba zan ta kawowa. Misali na biyu, ya zama a ɓangaren wasu ababe na rayuwa, to mushe yana da ragowa sama ga sauran da HDA shi ma yana da ragowa misali. Domin mun yi karatu a wasu ƙasashe wanda mun gani wallahi a aikace yanzu haka kartiki ta shiga mota da rabin kuɗi, wallahi har yanzu tana nan a jaban ɓadda ta ba. Akwai ƙasashen da in kai HDN ne, in za ka shiga mota idan jikka 5 ake kai mutum, kowane mutum, to kai jikka 2.5 za a kai ka, hukuma ta riga ta zartar. Kuma kaga wannan tsarin saboda girmama karantarwa da karatu, wannan tsarin ba wai an sanya shi ba ga HD 'yan ƙasa kaɗai. A'a, mu yanzu da muka je ai ba 'yan ƙasa ba ne, amma mu ma aka iya ba mu kart ta cewa duk inda za ka a cikin ƙasan nan kaf, in dai kai HDN ne ko, to rabin kuɗi za ka ba da. In cikin gari ne ka shiga a daidaita, in dala 50 ne kuɗin a daidaitan, kai 25 za ka bashi. Wasu ba su son tsarin, amma gwamnati ta riga ta tsara, dole ne kowa sai ya bi. To ya kamata wato gwamnatin mu ta sa tsare-tsare na girmama karatu da girmama mushanni da madanni da girmama HDN a cikin al'umma, a ga abin ƙarara. Ba wai a ɗora faɗi ba cikin tele ko cikin radiyo, eh mushanni suna da daraja, biremin mun sanya, ba wannan ba. A gan shi a aikace ƙarara kawai a cikin rayuwarmu kowa ya fahimci cewa mushanni, madanni da HDN gaba ɗaya suna da wani irin matsayi a cikin ƙasa, ana mutunta su. Wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin falfaɗawa da darajar karatu. Shawara ta biyu, ya kamata gwamnati ta cikawa wato dukkanin école école duk wasu abubuwan buƙata na karatu. Mun sani cewa yanzu ƙasarmu da kuma gwamnatinmu tana cikin wani hali wanda muna ta yin addu'a Allah ta'ala ya warware. Kuma muna fatan nan da ɗan lokaci kaɗan mu samu mahita babba a cikin ƙasarmu. To amma wannan shawara ce a lokacin da Allah ya ba da dama, a lokacin da ƙasa ta sami iko, ko da wannan gwamnatin ita ba ta samu ta yi ba, wannan shawarar ya kamata gwamnatin da za ta biyo baya ta sa wannan cikin ajandanta. Shine cewa in ana son tsarin karatu ya tafi da kyau, ba hoyayyewa a zo wata école a tarda babu école in sai hili, ba hoyayyewa a zo wata école a tarda kawai wato zana ce aka kewaye, ɗalibai zuzzuba kamar awaki, ba hoyayyewa. A'a, ya kamata kuɗaɗen da kuke sanyawa a can wasu wajaje maran ma muhimmanci, yanzu an ce an ɗauki 'yan balo an biya musu kaza sun je kaza. Ya kamata a ce duk kowace école akwai tabul tabul cikakku. Zancen ma a ce ɗayan talakawa suna tashan wahala, kuɗin koje su kullum ana korar waɗannan ana, wannan kamata a ce an wuce shi. Wannan ƙasƙanci ne da ci baya. Inda gaske muke muna ba karatu muhimmanci, ilimi yana da muhimmanci a wajenmu, ya kamata a ce gwamnati duk abin da ake buƙata a école kawai da an zo a tarda shi. Akwai tabuloli gaba ɗaya, ba ma zancen a ce wasu ɗalibai ƙasa suke ba, har da sekur aje wanda wannan al'aje suke kawai in wasu sun lalace za a ɗauko su. Haka nan ne ya kamata. Kuma aka ce gwamnati, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarshen gwamnati ya wuce a ce ba ta iya yin wannan aiki. Ya wuce a ce haka nan. To idan ma yanzu ana cikin wani yanayi, duk mai hankali zai yi uzuri. To ya kamata a ce cikin tsarinmu, inda a ce Nijar tun nan da shekara 50 ko 60 a baya, gaba ɗaya shugabanni suna da wannan tsarin da wannan tunanin, wallahi da yanzu an wuce wannan matsalar. Matsala a ce wata katanga ta zube ba ta da ba a école, matsala a ce wata classe ta rube ana suna kurin ana ruwa ba inda za su shiga, matsala a ce babu tabuloli. Wannan ya kamata a ce dan Allah ya kamata jagorori su yi ƙoƙari a wuce wannan matsala a Nijar. Ya zama ababen da ake buƙata dai na karatu, komi da komi sun samar da shi. Wannan yana cikin haƙƙin hukuma, na cikin aikin da ya dace a ce hukuma ta yi. Amma yanzu zai zama na école 'ya'yan talakawa in sun zo ba su da jikka 2 ko jikka guda kuɗin kojes, an kore su.
In iya mutum yana son ya kai ɗan shi école, ba a rubuta sunan shi sai ya ba da jikka wata école, wata école sai ya ba da jikka 2. Yanzu ba ya da wannan jikkai ɗaya ko biyu, shi kan na haka ɗan shi. Wallahi akwai waɗanda suka fasa sa 'ya'yansu école saboda ka jawo shi an ce jikka 2, kai kuma da kalkasai tiyan masara ka baro gida, sai ka ce to ina zuwa. In ka ja hannun shi ka tai, wallahi baka dawo. Don haka ya kamata a ce gwamnati, wato abin da ya shahi dukkanin bukatoci a ɓangaren lakwal, to a ce gwamnati ta yi iya abin da ya dace ita ta yi. Amma in ya zamana wai ba zancen mushanni ba ko élève ko uwayen yara, a gwamnati da kanta in ya zama tana da ɓaraka ɓaraka da yawa, akwai wajaje da dama inda abin da ya kamata ta yi taƙi, ko kuma kar a ce taƙi, ba ta sami iko ba ta yi. To in ya zama na gwamnati da kanta ba ta sami iko ba ta yi, to sai a mawatsawa shi ne. Shi talaka, gwamnati ta ce ita ba ta samu dama ba ta yi, so shi talaka kuma sai a yi ya kenan. Wannan yana cikin shawara domin inganta tafiyar karatuttukanmu a Nijar. Shawara ta uku, shawara ta uku, ‘yan uwa musulmi, kamin in shiga ta uku, ina son in ƙara da cewa budget national da ake yi na ƙasa ya kamata kullum a ɗora hudda kason karantarwa ya zama ya hi tsoka, ya hi girma. Babu abin da ya kai shi girma cikin tahiyar ƙasa. Kullum in an yi budget na ƙasa ya zama to abin da aka hudda, kason da aka hudda makarantarwa ya zama yana da tsoka, yana da girman gaske. Ya kamata école école namu na Niger, gwamnati ta sanya tsari, kan na gwamnati, kan privé, wanda ba na gwamnati ba, duka ya zama an shigar da tsari na koyar da sana'ar hannu. Wannan na cikin abin da zai taimaka a shawo kan matsalar karantarwa. Tunda za ka ce ya za a yi a sake tsarin, kawai ka a sake komi. Allah so a yi gyare-gyare a ɓangaren program, a ɓangaren sauransu, amma a dawo a sanya tsarin sana'ar hannu. Tun daga primaire, in yaro ya zo tun daga CI, to ba kawai ga tableau ne za a ɗora koya mai horon shi kaɗai ba, a ya zamo a iya shiga da shi shago ko wata runha, a koya mai ɗinkin tela, a koya mai facin taya, a koya mai sana'o'i na hannu namu na gargajiya. Ya kamata a shigo da su cikin école. Wannan karatu ne shi ma, wallahi karatu ne kuma ilimi ne, kuma ya fi ƙarfin wasa. Domin da za mu gwada aiki da shi cikin lakwalkwalkinmu, da wannan zaman kashe wandan ya rage. Irin kaga an ce ɗalibi ya yi école shekara 10 yana tahiya école, amma yanzu ya rudubule so biyar, gwamnati ta koro shi, ba a san yadda za a yi da shi ba. Ya kamata a ce matsala ta a ce ɗalibi élève ya yi karatu shekara 10, yanzu ya taɓe, ya rasa yadda za a yi, kawai an watso shi. Ya kamata a ce wannan matsala gwamnati ta magance ta. Daga cikin hanyoyin magance ta kuma akwai koya masu ayyukan hannu. Duk matashin da ya shekara 10 ana koya mai sana'ar hannu a lakwal, ina muku rantsuwa da Allah, ko da lakwal ƙin tashi ta yi échoué, to rayuwar shi ba za ta yi échoué ba. Insha Allah zai san abin da zai zo ya yi gina kanshi. Kuma wannan zai rage matsalolin cewa akwai 'yan zaman banza, kowa ya zira ma gwamnati ido, kowa na ta hararan gwamnati. Duk wanda ya école ya ƙare sai ta tsoki yana hararan gwamnati ta ɗaukan shi. A koya masu ayyuka na hannu, a koya masu gyaran moto, gyaran mota, gyaran salula, gyaran kwamfuta, ababe na sana'ar hannu a sanya su. Duk in aka sa haka tun daga primaire, yanzu inda za ka lalabo wanda ya lakwal ya yi shekara 20 yana yi, amma ƙarshe ya taɓe, wallahi suna da yawa. Suna da yawa a Nijar. Me yasa? Wai saboda yanzu kawai ya ɓata rayuwar shi wajen koyon faranshi, bai yi da gane faranshin ba, kuma yanzu ya zo ya rasa yadda za a yi. Kuma ya girma ya samu kanshi girman kai, to sai ayyaya kenan. Don haka wannan yana daga cikin muhimman ababe tun daga matakin primaire har zuwa matakin university, ya zama akwai tsare-tsaren sana'o'i wanda ake koyawa masu muhimmanci, 'yan uwa musulmi, ta yanda wa za a duk wanda ya lakwal ta shekara 10 to ya wuce zaman banza, ballantana ɗan jami'a wanda ya ƙare jami'a a cewa ya zo ya rasa yadda za. Shawara ta huɗu, ya kamata gwamnati ta yi, wato ta yi muraja'a, ta kwankoma zuwa ga dukkanin tsare-tsaren da suke da alaƙa da karantarwa. Dukkaninsu suna buƙatar a yi muraja'ansu. Akwai manyan masana cikin ƙasarmu ta Nijar, alhamdulillah. A ba su dama su bibiye su ɗaya bayan ɗaya duk wani tsari da yake da alaƙa da karantarwa. Duk wata doka wadda take da alaƙa da karantarwa ya kamata a sake muraja'anta.
Domin saboda can baya an kakkafa wasu tsare-tsare ne a kanmu a matsayinmu na bayu. To yanzu mun samu 'yanci. Akwai tsare-tsaren da wallahi an gina su ne a matsayin umarni aka mama kawai aka murza gashin baki, matsayinmu na bayi. To yanzu mun samu 'yanci, akwai buƙatar mu dawo tun daga zero, mu bibiyi tsare-tsarenmu gaba ɗaya na lakwal da na karantarwa. Duk wanda muka ga yayi kama da rena mama hankali, mu maida shi gehe. Duk wanda tsarin da muka ga yayi kama da wato iskanci, a maida shi gehe. Duk tsarin da muka ga yayi kama da ɓata tarbiyya, a maida shi gehe. Kaf tsare-tsaren école gaba ɗaya a yi muraja'ansu, mu zaɓi wanda suka yi daidai da mu matsayinmu na 'yan Nijar, suka dace da aƙidarmu, suka dace da gargajiyanmu, suka dace da tsarinmu. Duk wani wanda ya dace da wani bature, barcin su kayansu. Don akwai wanda sun yi dacewa da turawa amma ba su dacewa da mu. To me yasa za mu yi tashan azaba kan abin da bai dace da mu ba? Don haka ‘yan uwa, wannan yana daga cikin shawarwari wanda wato kenan a yi muraja'an dukkanin tsare-tsare, duk wata program da ke rubuce wadda ta shahi école da dukkaninsu, a yi muraja'an su, su dawo a tsara su akan manuhohinmu, a tsara su akan tsari wanda zai amfane mu ba wanda zai amfani wasu ba. In an gamu da wata maciyar da ake koya ma yara tana nuna masu girman ƙasashe masu daraja masu tasawa, a goge ta, a madadinta a sa girman ƙasashen Afirka, wasu ƙasashe da suka yi abin a zo a gani. Zancen a ce wani ɗalibi ko wani HDN ya girma bai da wayo, har yanzu ya rena ƙasar shi, ya rena Afirka, kawai sai dai ta kallon wata ƙasa yana pays développement ko aiwa su ne ƙasashen shi. Wannan ya kamata a wuce wannan shirman. Mu dawo mu ma mu karantar da wato ƴaƴanmu masu tasowa cewa mu ma mutane ne, muna da daraja, muna da tarihi, muna da asali, muna da ƙima. Duk wata maciyar da take waye mama kwakwale akan mu gano girman wata ƙasa da ba mu da alaƙa da ita ta kusa ko ta nesa, wallahi ya kamata a shahida, a dawo da ita, a samu tarihuka na ƙasashenmu da garuruwanmu, da Kwara tana da tarihi, Mayahi tana da tarihi, wato gidan duk wani gari namu in aka ba 'yan bokon mu manya, wallahi suna iya tsarawa tsaf. Kaga a ɗauko ana karantar da mu tsare-tsare wanda ba su da kan gado, la famille Boda, ƙarshe sai matashi ya taso shi ma zama boda. Domin cikin La Famille Boda sai ka tarda labarin Lafif, sai ka tarda ana labarin Lido, ka tarda ana labarin karen boda da matar boda da ɗan boda, ba uwar boda cikin sha'anin saboda ba tarbiyya. Babu zancen tarbiyya, babu zancen kula da iyaye ga boda, saboda boda ɗan iska ne, bai da addini, ba Allah cikin tsarin shi. To ya kamata mu mu zaɓi wasu manya cikin mu su ma a yi lafamin su, a hudda wannan libirkin. In ma za a yi tirishen shi La Famille Boda, a yi wani wanda ya dace da tsarin rayuwarmu, mu ji gargajiyanmu tana shigowa ciki. Amma yaushe za a ce ana karantar da ɗalibanmu hatta tsarin ma gaba ɗaya na shiririta? Ana ba da labarin wani mutum mai ba kare mahimmanci, ya ba matar shi mahimmanci, ya ba da, sai ka ji wannan mutumin kamar bai da uwa a duniya. Har ka kare karatun da ya ji an ce ya je ya gaida uwar shi ko ya je ya girmama uwar shi. Duka wannan tsari ne na karantarwa. Abu na biyar shine ya kamata hukuma ta duba ta gani, ta daina kutsa baki da sanya baki wurin da bai dace ta sanya baki ba a ɓangaren karantarwa. Waɗanda aka ba amana karantarwa a amince masu 100% su gudanar da aiki. Me nake nihi da wannan? Abin da nake nihi shine wasu lokuta sai gwamnati ta ce tana son wani percentage. In za a yi jarabawa an ɗora ma kowane directeur ɗaliban shi dole ne ya kawo 50%, in ba haka ba akwai matsala. Wannan yana kashe karantarwa, wannan yana ɓata tsarin karantarwa. Ko kuma a ce a ga wata ƙungiyar kula da haƙƙin yara nan ta ce dole ne yara sai an sami yaro a alal aƙal 30%. Ko ga wata ƙungiyar kula da mata nan cikin wanda za a ba baka wannan shekarar ta ce dole mata sai an samu kaso 20%. Wannan shiriri ta ne. Mata in suka zama kaso 19%, in dai sun yi aiki sun cancanta a ba su. Amma wace za a kwaso daƙiƙai da jahilai da masu duhun kai da masu hayaƙi wai saboda dai ana gurin a cika mata projet gurinta? Wallahi wannan kashe karantarwa ne, kashe tsarin karatu ne. Babu wata projet, babu ko gwamnati bai dace ba gare ta balle wata projet can daban. Gwamnati ma ba daidai ba ne ta tsora ma Jagorori a école cewa dole a kowace classe ko a kowane tsari ko a kowace jarabawa tana buƙatar kaza cikin 100, dole sai an samar. Kenan yanzu in kun ce dole sai an samar, in ba a samar ba za a kore shi ko za a ɗauki mataki. Ba dole ba shi ma ya rikikiya ya kawo. A yana da hankali, ya gano cewa aikin shi ya ƙare, abincin shi ya ƙare in bai kawo ba. Kun ce so kuke a ba da 50%. Wallahi tallahi da sun ci da basu ci ba, kai hanyoyi ma zai bi na badakala da ciwa-ciwa. Wa ya kama a yi? Wanda ya ce yana son wani percentage ciki. Don haka babu wani zancen percentage cikin tsarin ilimi. Wanda ya iya a bashi ya ci, ko ɗan waye. Wanda bai iya ba kawai bai ci ba. Mata ne ba su ci ba, in gaba ɗaya matan Nijar kaf babu wadda ta ci ba, babu wadda ta ci, me matsala? Su tashi su yi karatu kawai. Amma zan a ce a wannan ai yan droit de la femme ne, su sun gano yan sanin haƙƙin mata ne, don ce dole ne kullum sai an hudda percentage na mata. Wallahi wannan hanya ce ta cin amanar karatu da kuma ɓata tsarin karatu. ‘Yan uwa musulmi, shawara ta shidda shine ya kamata étudiant kinmu na Niger, ɗalibanmu na Niger masu karatu, gwamnati ta ɗora sanya su stage cikin kowane irin aiki da ake ma ƙasa. Sai da masu tashi kawai daga likita sai ina, a'a, ya kamata a ce ya wannan ɓangarorin duka ba a karatu cikin su. Ya aka yi ba mu ganin masu stage a ɓangaren uranium, a ɓangaren zinariya, a ɓangaren wuta? Sai dai kawai ka da kaga mai stage, eh, stage ce nake, ina kake? Likita karama ce. A'a, in dai karatu na gaskiya ne kuma ana son a gane shi a aikace, ba wai ana nihin in mutum ya stage ba dole sai an bashi ko dole sai an ɗauke shi. A zai ƙara ƙwarewa ya goge. Ya kamata ɓangaren aikin uranium a kwaso 'yan ƙasa 'yan Nijar wanda so ne ake kawai su zuba ido suna kallo suna karanta. Ya kamata ɓangaren zinariya, étudiant masu karatu wannan ɓangaren a ɗora zuwa da su tonawa, kada ɗora nuna masa abin ga tableau kaɗai ba a cika gane wannan ba. In kai jama mutum karatu ga tableau, wallahi za ka gane cewa wahala ke da kwai sai in ka tai da shi ga hili ya aikata. Yanzu wanda za ka zuwa kai ta gaya mai mahimmancin noman aya ko noman gishiri ko ga yadda ake ta haɓaka, ba shi kalme ko ka ba shi me ake ce ma abin noman nan, ka ba shi shi ku tafi gona, ka ce ya duka ya ka ga ikon Allah, lokacin za ga ya gane ko bai gane ba. Don haka ya kamata étudiant masu karatun noma a ɗora ganin su cikin gona, gwamnati ta ba da tsarin cewa suna shiga cikin gona suna yi aikace. Étudiant waɗanda suke karatun injiniyanci, in za a yi kwalta, kai ya zama mu kullum sai da mu ɗauko wasu su mamu su tahiyarsu, wannan ci baya ne a ƙasa. In za a yi kwalta, to a ɗauko étudiant masu karatu wannan ɓangaren, da su za a yi. Wanda za a ɗauko kwantare tun warko a gaya masu cewa ma tare da étudiant kinmu za ku, ko kuma ma a ce a kai wannan aikin so ma ne ake kai ku koya masu, su gai ko nawa za a ba su, gwamnati ta ba su, ba ke a koya. In ana yin haka, in ba mu iya échanger ba, mun kira China ko mun kira wata ƙasa ta zo ta mamu, to tare da étudiant kinmu aka yi. A gaba sai dai étudiant kinmu su. Duk wani abin da za a yi na ƙasa, ko ma menene wanda ya sha hidimar ƙasa, da ƙarami da babba, ya kamata a ɗora sa étudiant sosai ciki, suna karanta ana yi tare da su. Wannan yana daga cikin abubuwan da za su ɗaukaka sha'anin karantarwa kuma wato su nuna ƙarara wato ci gaban da aka samu a ɓangaren lakwal. ‘Yan uwa musulmi, shawara ta shidda shine ya kamata étudiant kinmu na Niger, ɗalibanmu na Niger masu karatu, gwamnati ta ɗora sanya su stage cikin kowane irin aiki da ake ma ƙasa. Sai da masu tashi kawai daga likita sai ina, a'a, ya kamata a ce ya wannan ɓangarorin duka ba a karatu cikin su. Ya aka yi ba mu ganin masu stage a ɓangaren uranium, a ɓangaren zinariya, a ɓangaren wuta? Sai dai kawai ka da kaga mai stage, eh, stage ce nake, ina kake? Likita karama ce. A'a, in dai karatu na gaskiya ne kuma ana son a gane shi a aikace, ba wai ana nihin in mutum ya stage ba dole sai an bashi ko dole sai an ɗauke shi. A zai ƙara ƙwarewa ya goge. Ya kamata ɓangaren aikin uranium a kwaso 'yan ƙasa 'yan Nijar wanda so ne ake kawai su zuba ido suna kallo suna karanta. Ya kamata ɓangaren zinariya, étudiant masu karatu wannan ɓangaren a ɗora zuwa da su tonawa, kada ɗora nuna masa abin ga tableau kaɗai ba a cika gane wannan ba. In kai jama mutum karatu ga tableau, wallahi za ka gane cewa wahala ke da kwai sai in ka tai da shi ga hili ya aikata.
Yanzu wanda za ka zuwa kai ta gaya mai mahimmancin noman aya ko noman gishiri ko ga yadda ake ta haɓaka, ba shi kalme ko ka ba shi me ake ce ma abin noman nan, ka ba shi shi ku tafi gona, ka ce ya duka ya ka ga ikon Allah, lokacin za ga ya gane ko bai gane ba. Don haka ya kamata HDM masu karatun noma a ɗora ganin su cikin gona, gwamnati ta ba da tsarin cewa suna shiga cikin gona suna yi aikace. HDM waɗanda suke karatun injiniyanci, in za a yi kwalta, kai ya zama mu kullum sai da mu ɗauko wasu su mamu su tafiyarsu, wannan ci baya ne a ƙasa. In za a yi kwalta, to a ɗauko HDM masu karatu wannan ɓangaren, da su za a yi. Wanda za a ɗauko kwantare tun warko a gaya masu cewa ma tare da HDM kinmu za ku, ko kuma ma a ce a kai wannan aikin so ma ne ake kai ku koya masu, su gai ko nawa za a ba su, gwamnati ta ba su, ba ke a koya. In ana yin haka, in ba mu iya échanger ba, mun kira China ko mun kira wata ƙasa ta zo ta mamu, to tare da HDM kinmu aka yi. A gaba sai dai HDM kinmu su. Duk wani abin da za a yi na ƙasa, ko ma menene wanda ya sha hidimar ƙasa, da ƙarami da babba, ya kamata a ɗora sa HDM sosai ciki, suna karanta ana yi tare da su. Wannan yana daga cikin abubuwan da za su ɗaukaka sha'anin karantarwa, kuma wato su nuna ƙarara wato ci gaban da aka samu a ɓangaren lakwal. Shawara ta bakwai, ya kamata cikin tsare-tsaren karantarwarmu a Nijar a sanya kishin ƙasa. Ɗalibai su taso da kishin ƙasa ya kahu cikin zukatansu, tare da cewa shi wa kishin ƙasa ba ga tabulo ba ne kaɗai ake koya shi, ba amma cike gane irin wannan kishin ƙasar ba. Akwai kishin ƙasa wanda gwamnati ce, in kishin ƙasa kaso 100 ne, to kaso 80 gwamnati ke sanya ma mutane shi ko ta hudda masu shi. Shi kaso 20 shine ake idawa cikin kalas a ida sauran waje, amma kaso 80 wallahi gwamnati ce. Da zarar 'yan ƙasa sun ga gwamnatinsu tsakaninta da Allah tana ƙaunarsu, tana ta kawo musu sauƙi, ɓangaren sadarwa sauƙi, ɓangaren ruwa sauƙi, ɓangaren wuta sauƙi, kai ma'aikata na 'yan ƙasa sai a sau kayan kaya masu mahimmanci. Mushawa na baya da moto, gwamnati ta sau moto dubu dubu kaza, ta ce za ta ba mushanni, amma za ta ɗora hudda jikka ɗaya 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 cikin salarkinsu ko jikka biyu biyu. Ta yi haka nan zuwa gaba su biya, in ma suka kasa biya ta yahe musu. Tsakaninka da Allah, duk ɗan ƙasar da ya taso ya ga abubuwan buƙatar shi gwamnatin ce tana mashi, sai ka zo ka ɗaga mai bulala ka ce kishin ƙasa? Bai ba. Amma kishin ƙasa to kuma in ya zamana ɗan ƙasa ya sanya kishin ƙasa can ƙalƙashin zuciyan shi, ya sanya shi daddala a zuciyan shi, amma kullum in ya tashi da ya fito waje sai ya yi tsoki. Kullum ma cikin takura yake, kullum ma cikin musguna yake. Yo, kishin ƙasa nan me zaka koya mai ga tabulu? Wallahi ba zai koyi ba. Don haka shi kishin ƙasa wallahi aiki wanda jagorori suke shi yake tilasta 'yan ƙasa su ƙaunaci ƙasansu. Me yasa ko da aka yi juyin mulki a ƙasar nan, kaga 'yan Nijar gaba ɗaya da talakawa da masu kuɗi da malamai da jahilai da ɓarayi da 'yan tasha da 'yan kasuwa, kowa taso yana murna? Saboda mun jima muna jin baƙin cikin Turawa sun zo sun mamu kane kane cikin ƙasa, mun rasa yadda za mu yi da su, amma ƙiri-ƙiri muka ga wasu sun zo sun kora mu su. Kaga wannan dole ne ya motso mu kowane mutum cewa ya ƙara ƙauna wannan ƙasai tashi. To irin waɗannan ayyukan masu mahimmanci wanda 'yan ƙasa suke jira, 'yan ƙasa sun jima suna jiran kaza, ka aza gwamnati bata san komi talaka ke so ba, wallahi ta fi kowa sani. In kaga bata yi abu wataƙila dai bata samu damar yi ba ne, Allahu alam. Amma ta san abin da talakawan nan suke so. Kawai sai a shi gwamnati ta baje ma talakawa internet wadda suke ta buƙata. Zancen mega tun daina wannan matsale, ba su da wannan problem. An kawo tsari wanda komi a sauƙaƙe na rayuwa, rayuwa duka ta yi sauƙi. Yau har ma akwai buƙatar sai kama mutum karatun ya so ƙasar shi. Don haka to kishin ƙasa a sa shi cikin tsarin karantarwa, amma a aikace ake yin shi kuma. Abu na takwas, ‘yan uwa musulmi, a gurguje, shine akwai buƙatar gwamnati ta sanya ido, ba ido kaɗai ba, har da hanci da kunnuwa, ta sanya akan wannan wato ajan, wato wannan ta bourse ANAB kenan ko? ANAB, akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki mataki kan ANAB. Ina nihin ta sa ido sosai, ta ɗauki matakin sa ido, dole ANAB, ma'aikatan ANAB su ɗora yin abin da ya dace. Yanzu wannan agence ɗin ta ANAB, wallahi tallahi in aka bincika akwai yiwuwar a samo ɓanna da yawa ciki.
Abubuwan da aka kafa ta akai ba ai. In dai kai ba wani bane kuma ba dan wani bane, sai ka ga abu ya baka wahala ya gagara. Ya kamata a ce kullum a Nijar kowace shekara ma ana samun bourse na karatu China, bourse na karatu ƙasashen waje. To me yasa sai ɗan wane ko ɗan wane kaɗai zai tafiya? Ya kamata a ce cikin HDN wanda kwakwalwar shi take ja shi ya kamata ya tafi. A tura waɗanda suka dace. Amma me yasa in dai kai ba ɗan kowa bane a cikin ƙasa, to akwai wahala ka iya samun irin wannan bourse ɗin wanda ake zuwa ana yo karatu manyan ƙasashe, kuma alhali akwai HDN masu ƙwaƙwale sai dai su mutu a turbuɗe ta cikin ƙasar Nijar da kwanyarsu. Saboda shi ba kowa bane kuma ba ɗan kowa bane. Bourse da gwamnati ta ba da izinin a ba 'yan ƙasa kuma take zuba kuɗi, to kar a yi bourse da bourse. Ya kamata a bibiya ana badawa. Wallahi akwai waɗanda bourse ɗinsu kawai haka ake mai kurwa ake mashi, kuma in an mai kurwa kuma can ga takarda sai a ga an bada. Kai, ni dai cikin shawara ta wadda nake ba gwamnati don gyara karatun école na Nijar da kuma daɗaɗa shi, shine ta sa ido ƙwarai akan lamarin ANAB. Kawai duk wanda ba su yi a janye su a kawo masu yi, bakinta kenan wurin.